Kasance da tashar Fatima Garba Ɗanbarno Hausa TV domin samun ƙayatattun littattafan Hausa masu matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Idan wannan shi ne zuwanku karo na farko, ku danna subscribe kuma danna ƙararrawa domin samun sanarwa daga zarar mun ɗora. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ci gaban littafin nan naku mai farin jini, wato Na Kamu da Ƙaunar Matacce, wanda Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarno ta rubuta. Zuwaira ta dinga nanata sunan Hauwa cike da mamaki, zuciyarta ta dinga tafarfasa. Bayan Munaya ta koma ɗakinta, ta aiwatar da dukkanin abubuwan da mahaifinta ya umarce ta. Ita kuma Zuwaira ta bar Mubarak ta shige wani ƙaramin ɗaki. Ta kira Hauwa a waya cike da fushi. Hauwa, me kike yi? Me kika je yi a gidan iyayena? Waye ma ya baki izinin aikata wannan kuskuren? Hauwa ta fara magana cike da magagin barci. Haba Zuwaira, ni da nake ɗaki ina barci, ina ni ina zuwa gidan iyayenki? To me ma suka yi min da zan je wurinsu? Sai dai ko wata Hauwar. Zuwaira ta kashe wayarta tana faman saƙe-saƙe. Duk yadda ta kai ga bango domin karnukanta su gaya mata gaskiya ko Hauwa tana bibiyar rayuwarta, sai dai sam sun nuna ba su ma san da wannan zancen ba. A ɓangaren Alhaji Muhammad Hashim kuwa, yana kwance shi da matarsa Hajiya Nafisa. Suka ji ginin gidansu yana girgiza kamar zai rushe. Duk suka buɗe idanu suka kuma yi tsuru-tsuru. Hauwa ta bayyana a saman bangon tana faman ƙyalƙyala dariyar mugunta. Da gudun gaske suka fito, Alhaji har yana gangarowa daga saman bene. Sai dai hakan bai hana shi tashi ya zura a guje ba. Bai ma ji zafin faɗuwar da ya yi ba. Hajiya kuwa kuka take yi da dukkanin ƙarfinta. Tana ƙwala wa yaranta kira. Su ma a guje suka fito suna ƙoƙarin buɗe ƙofar gidan gaba. Sai dai gaba ɗaya wutar gidan ta ɗauke. Ji suka yi Alhaji yana kakarin mutuwa, alamun an shaƙe shi. Kai ka kashe mini mahaifiyata, ka tafi ka bar mu babu tausayi. To ka tabbata yau kwananka ya ƙare. Dukka ɗakin kuka kawai suke yi. A lokacin Ruma ta rintsa idanu tana addu'a iya ƙarfinta. Gaba ɗaya suka ji ya faɗi ƙasa tim. Sai kuma wutar gidan ta dawo. Gaba ɗaya suka nufi mahaifinsu suna jijjiga shi. A gurguje suka kira doctor ɗinsu, ya turo mota aka nufi da shi asibiti. Sai dai abin da ba su sani ba, sun kai Daddy ne inda za a zuƙe jininsa cikin sauƙi. Suhaima ta yi tunanin kiran Munaya. Cikin magagin bacci ta gama yi mata bayani. Waro idanu Munaya ta yi cikin matsanancin tashin hankali take tambayar ta, ina Daddy yake? Amsar da Suhaima ta bata ba ƙaramin gigita ta yi ba. Da gudun gaske ta tashi ta nufo ƙofa ta buɗe. Sai dai babu inda za ta samu abin hawa. Don haka ta dawo falo tana dube-dube. Allah ya bata sa'a ta ga makullin motar Mubarak. Da gudu ta ɗauka ta fice da sauri, mai gadi ya buɗe mata gate ta fice. Gudu ta yi, gudu take faman zabgawa a kan titin da babu kowa sai 'yan motoci. Gashi tana kiran Suhaima a waya amma ba ta shiga. So take ta gaya mata kada ta bari a yi wa Alhaji allura. Ko fakin ɗin kirki ta kasa yi. A guje ta fito ta hau sama. Duka ɗakunan da ta leƙa ba ta gansu ba. Hakan ya ƙara tabbatar mata da suna cikin hatsari. Har za ta wuce ta kalli wata ƙofa da take a rufe. Da sauri ta afka ɗakin. A daidai lokacin zai tsira masa allurar yana faman doka murmushi. Ba doctor ɗin ba ne, wani sabon likita ne da ita kanta ba ta taɓa ganinsa ba. Da gudu ta fizge allurar ta caka masa a hannu. Ya juyo ya zabga wata iriyar ƙara.
Kafin ta juyo ta neme shi sama ko ƙasa ta rasa. Munaya ta tabbata Alhaji yana cikin gagarumin matsala. Sai a lokacin su Suhaima suka shigo, ta gaya musu a yi gaggawa fitar da Daddy daga wurin nan. A gurguje suka kama shi, sai dai ya fi ƙarfinsu. Dole suka nemo keken da ake gungura marasa lafiya aka ɗora shi a kai. Su Ruma kuka kawai suke yi. Da gudu suka yi ta gungura shi. Da sun ga za su haɗu da ma'aikatan asibitin sai su ɓoye. A cikin motar Mubarak suka yi kama-kama suka ɗora shi, sannan suka raba kansu. Wasu suka shiga motar gidan, wasu kuma suka shiga ta Mubarak. Kai tsaye gidan Malam Aminu suka nufa. Kafin su isa, Munaya ta kira Amina a waya ta yi mata bayani. Don haka suna isowa aka taimaka musu aka saka Daddy a cikin wani babban ɗaki mai kyau. Malam Aminu ya yi shiru cike da damuwa da kuma tausayawa halin da Alhaji Muhammad Hashim yake ciki. Taimakon gaggawa ya fara bashi na wani magani. Yana sha ya fara amai, har sai da ya amayar da baƙin dafin da Hauwa ta ci nasarar zuba masa. A ranar haka suka ƙarasa kwana a tsaye a kansa. Da gaggawa Munaya ta koma gida ta ajiye wa Mubarak motarsa. Tana shiga ta yi addu'a ta shige banɗaki ta watsa ruwa. Motsi ta ji a ɗakinta, hakan ya sa ta yi gaggawar fitowa. Allah ya taimake ta ta ɗora hijabi a kan tawul ɗin da ke ɗaure a ƙirjinta. Mubarak ne tsaye ya kafe ta da idanu kamar tsohon maye. Ina kika je da motata? Ta dube shi sama da ƙasa ta taɓa baki ta ce, ban sani ba. Ya ce, ok, zan sanar wa yayarki. Ta ƙara taɓa baki. Ka yi maza ka je ka sanar mata. An gaya maka ina tsoronta ne? Da ina tsoronta da ban kawo yanzu a raye ba. Dalla malam, fitar min a ɗaki tunda ba gidanka ba ne. Ya kafe ta da idanu yana jin tamkar ya matse ta ya biya wa kansa buƙata. Ya ci burin duk ranar da Zuwaira ta yi tafiya sai ya cika wannan burin nasa. Sai dai duk ma abin da zai faru ya faru. Zuwaira tana tsaye a bakin ƙofar, bata ji sauran maganganunsu ba, amma ta ji furucin Munaya na ƙarshe da ta ce ya fice mata a ɗaki tunda dai ba gidansa ba ne. Mubarak, kana kai ni ƙarshe da yawa ina ƙyale ka. Me ka zo yi a ɗakin Munaya? Yana kame-kame, ya ma rasa me zai ce. Ta girgiza kai, ya kamata ta cika aikinta a kansa. Tana ɗaga masa ƙafafu ne saboda ba a daɗe da auren ba, sannan kuma yana biya mata buƙatunta. Ta juya kawai ba tare da ta ce uffam ba. Ita kuwa Munaya a gurguje ta shirya, hankalinta yana kan Daddy, yana ba ta tausayi sosai. Ta tsani duk wani abin da zai taɓa shi. Tana son sa da iya gaskiyarta, ko da babu komai ai ya haifa mata Zayyad. Mahaifin Amina ya yi matuƙar ƙoƙari a kan lamarin gidan Alhaji Muhammad Hashim. Suhaima ta kasa haƙuri, ta zagaya ta kira kakanta a waya, ta labarta masa komai da kuma halin da suke ciki a yanzu. Lamarin da ya tashi hankalinsa fiye da zatonta, ya kuma gigita tunaninsa. Ya jima yana mafarkai a kan Muhammad, bai taɓa sanin akwai mugun labari irin haka ba. Ya ci ɓacin rai da har ɗansa ya ɓoye masa irin wannan lamari mai girma har haka. A take ya kama hanyar Kaduna. Da taimakon Suhaima ya iso gidan Malam Aminu. Bayan sun gaisa suka ɗan yi maganganu a tsakaninsu. Sannan ya shiga wurin ɗansa. Yana nan a kwance. Ganin mahaifinsa ya sa ya yunƙura da nufin tashi. Mahaifin nasa ya dakatar da shi. Koma ka kwanta. Muhammadu, irin tarbiyyar da na yi maka kenan? Garin ɓoye mini abubuwa ga shi ka saka kanka a cikin matsala, ka kuma saka iyalanka. Ina amfanin irin wannan? Ku tashi mu koma gidan, ina so in ga ta inda wani matsafi zai sake iya shigowa cikin rayuwar jinina. Babu shiri Malam Hashimu ya tattara iyalan gidan Daddy suka koma. Wannan karon Munaya ta zama 'yar kallo, haka kuma ya burge ta har sai da ta ji hawaye suna zuba daga idanunta. Dama suna da irin wannan jajirtaccen suka tsaya suna guje-guje. Bayan kowa ya nutsu suna zaune a falo. Ya ɗago yana kallon su. Kun bani kunya. Kun yi mugun saken da har kuka bari wai matsafi yake cin galaba a kanku. Musulmi ne ku ba kafirai ba. Me kuke son ku jawo wa musulunci kenan?
Waɗanda suke shirin shigowa suka su ji tsoro ko me? A duk inda ka je ka bugi ƙirji ka nuna kanka a matsayin musulmi. Ko gaisawa za mu yi da mutane, Musulunci ya gaya mana addu'ar da za mu yi. Me ya faru? Babu wanda zai ce mini wai ya yi addu'a kuma ya sake ganin matsafi a kusa da shi. Ɗayan biyu ne, ko kun yi addu'ar cikin waswasi ko kuma kun yi addu'a ce kawai ba tare da tabbatar da za ta iya bayar da kariya ba. Ku tashi ku shiga banɗaki da addu'a, ku yi alwala ku fito da addu'a, kuma ɗauki Alƙur'ani. Gobe mu haɗu a nan ku gaya mini wanda ya zo ya tsorata ku. Ya ja numfashi yana jin tsananin ɓacin rai. Na tabbata ni na jawo maka auren Karima. Sai dai ba ka yi wasa da addu'a ba, da Karima ba ta samu galaba a kanka ba. Da kuma ɗiyarta ma ba za ta samu galaba a kanka ba. Gashi saboda rashin hankali har ɗanka ka ɗauka ka ba su. Da kana addu'a da ba za su iya juyar da tunaninka ba. Ga ku nan dukkaninku babu waɗanda ba su juya ma hankali ba. Ku tashi na sallame ku. Duka suka tashi jiki a sanyaye. Munaya da Hajara suka kama hanyar gida ba tare da wani ya furta wa ɗan uwansa komai ba. Dukkaninsu sun aiwatar da shawarar Alhaji Hashim. Sai dai babu wanda bai yi barci cikin nutsuwa da jin daɗi ba. Musamman ma Munaya ta tashi cikin farin ciki da annashuwa. Sai dai kuma me? Soyayyar Zayyad tamkar an sake dawo mata da shi sabo ne. Kwana take tana kuka a kansa. Lamarinta a makaranta abin ya sake lalacewa. Ita kuwa Hauwa babu wanda ya sake jin ɗuriyarta. Amma kwanakin baya ta ji tana cewa Zuwaira za ta tafi China. Akwai sabon shirin da za ta je ta yi a kan wasu mutane. Gaba ɗaya Munaya ta fita sabgar Zuwaira da Dakto da kuma Mubarak. Ciwon da ke addabarta kaɗai ya ishe ta. Rayuwa tana tafiya, wasu tana yi musu daidai, wasu kuma saɓanin hakan. Gidan Alhaji Muhammad Hashim dai sai godiyar Allah. Tun zuwan kakansu suka dawo da rayuwarsu cikin farin ciki da walwala. Rayuwa ta sake juya wa Munaya baya. Tana cikin wani yanayi da ba kowa zai gane ba. Kullum da hoton Zayyad take kwana, da shi kuma take tashi. Yau yanayin da ta shiga ya fi na kullum, wanda gidan babu kowa. Domin kuwa Anty Zuwaira ita ma ta yi tafiya. Haka ta tafi ne ita da Mubarak. Hajara da Amina sun gaji da kiranta a waya ba ta ɗauka. Don haka suka dira a gidan. A lokacin da suka shigo tuni Munaya ta suma. Wannan lamari ya tashi hankulansu. Da hanzari suka ɗauke ta suka tafi da ita asibiti. Suna nan a tsaye kowa da irin fargabarsa. Hajara ta kira gidan su Munaya ta gaya musu akwai matsala. Ga halin da Munaya ke ciki. Hankulan mutanen gidansu idan ya yi dubu to ya tashi. Kabir ya tuƙo mutanen gidan. Sai dai an bar mahaifiyar Zuwaira a gida, kasancewar ba za su iya tahowa su rufe gidan ba. Amina ta kira Alhaji Muhammad Hashim ta gaya masa tana kuka. A nan shi ma ya kwaso iyalansa suka taho asibitin. Har suka iso, Munaya ba ta san wa ke kanta ba. Su kuwa su Hajara kuka kawai suke yi. Gani suke Munaya mutuwa za ta yi. Shigowar iyayen Munaya ke da wuya, Doctor ya tsaya yana duban su. Su waye iyayen Munaya, Lawal? Alhaji Muhammad Hashim ya ce gashi nan. Alhaji Lawal ya ce gashi nan. Sai suka tsaya suna kallon kallo. Dakta ɗin da kansa ya kulle, don haka ya ce su biyun duka su biyo shi ofis. A ofis, Dakta ya yi ta faɗa. Yana faɗin idan ba su yi da gaske ba, za su iya rasa ɗiyarsu. Idan ta farka su lallaɓa su ji abin da take so, su ba ta abin. Ya rubuta magunguna ya miƙa musu. Jiki a sanyaye suka fito. Alhaji Lawal da ransa ya mugun ɓaci ya dubi Hajara domin ta fi Amina zuwa gidansa a Kano. Me yake faruwa da Munaya? Wane ne take so da har ta saka rayuwarta cikin matsala haka? Ko waye zan je in nemo mata in dai haka zai sa ta tashi. Yaya Kabir ya zaro ido jin matsalar da ya saka Munaya a cikin hatsari.
Alhaji Muhammad Hashim ya furzar da huci ya ce, "A sanin da na yi wa Munaya, babu wanda take so face ɗana Zayyad." Duk aka juyo kansa. Hajiya Nafisa dai kuka take yi da iya ƙarfinta. Yau da ɗanta yana raye, da babu abin da zai hana ta fitar da Munaya daga cikin ƙuncin da take ciki. Da ko baya son ta sai ya aure ta, kuma sai ya ba ta farin ciki in dai ita ta durƙusa ta haife shi. Sai dai kash! Duk duniya babu wanda ya isa ya dawo da matacce. Alhaji Lawal ya matso jikinsa yana kyarma. Shi ne ka ce kai ne mahaifinta, amma kuma ka kasa ba ta abin da take so har sai da ta dangana da asibiti? Ka yi haƙuri, idan wani laifi ta yi maka. Ina tabbatar maka Munaya tana da tarbiyyar da za ku yi alfahari da ita. Don Allah ka taimake ni kada na rasa ɗiyata mafi soyuwa a gare ni. Idanun Abba suka kaɗa suka yi jazir. Alhaji Muhammad Hashim ya ɗago kai, sai ga hawaye shar. Lamarin da ya sake dugunzuma hankalin iyayen Munaya kenan. Dadi ya dafa Abba ya ce, "Wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa. Idan Munaya a yanzu ta buƙaci in ba ta dukkanin dukiyata, in dai hakan zai sa ta tashi daga ciwon da take yi, wallahi zan ba ta. Kamar yadda na faɗa, Munaya ɗiyata ce kuma mafi soyuwa a gare ni." Alhaji Lawal ya yi saurin datsar numfashinsa. "To ka ba ta ɗanka, ko dai shi ne ba ya son ta? Allah ya yi wa ɗana rasuwa." Gaba ɗaya babu wanda bai shiga tsananin tashin hankali ba. Kabir kuwa jiri ne ya kwashe shi ya nemi wuri ya zauna. Abba ma zama ya yi kawai ya riƙe kansa. Ɗana ya rasu, ya kuma jima da rasuwa. Ita kuma ta ga hotonsa ne a lokacin da ba ma ya raye. Ta kuma dage a kan ita tana ganinsa. Ni kuma da hannuna na saka ɗana a cikin kabarinsa. Babu irin nasihar da ban yi wa Munaya ba. Ashe har yanzu abin yana cikin zuciyarta. Ƙawayenta sun ce mini su ba su ganinsa, wani baƙin mutum suke gani. A yayin da ita kuma take ganin ɗana Zayyad. Ina tunanin ko aljanu ne. To Munaya tana da kusanci da Ubangiji a yanzu fiye da koyaushe. Ina ganin aljani ba zai ci galaba a kanta ba. Yaya Kabir ya ce, "Munaya matacce take so? To ta yaya hakan zai faru? Ban taɓa jin irin hakan ba. Da gaske ƙanwata Munaya tana soyayya da matacce?" Duka aka yi shiru sai kukan Umma, Amina, Saddiƙa da kuma Hajara kawai ke tashi. Abba dai ya yi shiru ya kasa cewa uffam. Wata nas ta fito da gudu tana kiran likita. Hakan ya sa suka kwasa a guje suka shiga ciki. Wani irin numfarfashi take yi. Numfashinta sai ya hau can kuma sai ya sauka. Gani suka yi Munaya lokacinta ya yi. Hawaye ke sauka ta gefen idonta. Bakinta ya bushe. Likita ya shigo yana iya bakin ƙoƙarinsa. Kowa kuka yake, musamman Alhaji Muhammad Hashim da yake zubar da hawaye babu ƙaƙƙautawa. Hajara ta dubi Amina, Amina ta dubi Hajara. Dukkaninsu suka ruɗe. Sun tabbatar idan Munaya ta mutu ba za su taɓa yafe wa kansu ba. A gigice Hajara ta ɗaga wayar hannunta yana kyarma. Saukarsa daga filin jirgi kenan ya shaƙi iskar Najeriya. Yanayin garin akwai sanyi da kuma tarin nutsuwa. Sai dai duk da yanayin ya yi masa daɗi, hakan bai hana shi runtse idanu ba. Ya kasa aiwatar da komai. Tunaninta ya hana shi sukuni. Tunda mai kawo masa rahoto ya tabbatar masa kwana 2 bai ganta ba, ya rasa abin da ke yi masa daɗi. Ga shi ya bar layin wayarsa da lambobin da mutanen Munaya ke ciki a ƙasar Najeriya. Bare ya kira su ya ji halin da take ciki. Ga shi kwanaki biyun nan yana yawan mafarkinta wanda ya ninka na baya. Ya san tana yi masa irin soyayyar da ko tana lafiya, dole tana wani hali. Gara ya dawo gare ta, duk abin da zai faru ya faru. Bai tsaya garin jinkiri ya rasa ta ba. Yana motar abokinsa Sadiq yana ba shi labarin yanayin garin.
Amma ko tari ya kasa yi. Babbar damuwarsa ya yi tozali da abar ƙaunarsa. Da isarsu ya watsa ruwa, ya sanya bugaggiyar shaddarsa, ya ɗora agogo, sannan ya saka hula. Ya jawo layin wayarsa ya sanya a wayar, sannan ya fito. A lokaci ɗaya gabansa ya yi wani irin faɗuwa. Daidai lokacin da kiran wayar ya shigo layinsa. Sunan Hajara ya gani, hakan ya saka shi cikin matuƙar ɗimuwa. Ya ɗauka ba tare da ya ce komai ba. Shashsheƙar kukanta ya ƙara tabbatar masa da ba lafiya. Kafin ta yi magana ya ji muryar wani mutum da bai san ko wane ne ba yana cewa, "Allah ya yi wa Munaya rasuwa."